Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu da muke tattaunawa da fitattun 'yan dambe ko kuma 'yan dambe wanda suka shuɗe da kuma wasu ɓangarori na masu kallon dambe. Wannan karo kuma yau Allah ya sa wannan kuma tamu ta cafko Gurgu na Yamai ko? To, Gurgu na Yamai kowa dai ya gan shi a 'yan kwanakin nan a yanar gizo, wanda shine malamin Ramadan. Ramadan da ya buga dambe da Manu Shagon Garkuwa. Gurgu na Yamai ya taso takanas ta Kano tun daga Yamai da ke jamhuriyar Nijar, kuma ya zo domin taya Ramadan aiki a damben da ya fafata da Manu, wanda damben nan an yi kusan wato sati kaman 3 damben ba ta yi gwani ba, sai a wannan karo damben nan ta yi gwani. Gurgu na Yamai, muna tare da kai. Da farko za ka yi wa masu kallo sallama da kuma ka faɗi kanka.
Assalamu alaikum jama'a daga kallo na a duniya gaba ɗaya. Lalle suna na Hassan. An haife ni a garin Tawa. Kuma da an ka haife ni, Allah ya sa mun zo mu biyu. Kuma da mun ku zo ɗan biyu, hannu mu duka guda guda Allah ya bamu a duniya. Kuma da Allah ya bamu, sai ni ma Allah godiya bisa baiwar da ya bani. Baiwa na fara ta bisa 'yan kokowa na jihar Tawa. Da ni fara, na fara da Mahmud Idi, shi ne ake ma Komando. Kowa ya san shi a duniya gaba ɗaya, a Nijar gaba ɗaya ba wanda ya zuwa bai san Mahmud Idi ba, yana Amerika a yanzu. Bayan shi da ya shuɗe, na riƙe Haruna Abdu marigayi, Allah ya jikan musulmi. Na kai shi Agades, na kai shi Doso. Wanda Allah da ikon shi ya bani sa'a.
Haka ne.
Bayan haka na so in ci gaba da taimaka ma 'yan kokowa, sai na ga kuma akwai cikin ɗiya, akwai kuma waɗanda ba ɗiya ba. Akwai masu cika alƙawal, akwai waɗanda ba su cika alƙawal bisa ɓangaren aiki. Saboda akwai mai iya ɗauka ma alƙawali, idan an buƙata ta yi kuma wallahi zai biya ka. Ina neman suna ba kuɗi ba a duniya gaba ɗaya, sai dai yi ma Allah godiya. Saboda cikin rayuwar duniya akwai masu son ka, akwai kuma maƙiyanka, akwai 'yan hasada.
Haka ne.
Tsakanin aikin mu ma da muka yi ko junanmu akwai jiwa tsakanin mu. Kenan sai mu yi ma Allah godiya. Kuma ni duk wanda zai iya cewa ya jefe ni ko wani abu, ba zai iya tasiri a kaina ba idan Ubangiji bai bashi da.
Haka ne. To, Gurgu ne mai, kafin mu nutsa cikin wannan tattaunawa tamu, zan so, Gurgu ya ce a mai aka haife shi ko? A Tawa aka haifi Gurgu, kuma sunan Gurgu Hassan, kuma su biyu suka zo, akwai Husainin ka.
Allah ya miji ka.
Haka ne ko? To, kamar yanzu shekarun Gurgu nawa da haihuwa?
To, yanzu dai misali ina da shekara 47.
Shekara 47. To Gurgu, za mu so mu ji a ina Gurgu ya samu wannan baiwa.
Wannan baiwan an aihe ni da ita. Kuma ba duka bayanin zan iya gaya ma ba na tare da ni, sai dai in ce ma an aihe ni da ita. Kuma idan na sa baki na gaba, sai in ga kuma Ubangiji ya cika mini da abubuwan da a baya gare ni, ko a cikin jikina zan ci.
Haka ne. Misali Gurgu, kamar yadda aka haife ku ko biyu, dan uwanka ya ana haifa ku ya rasu ko kuma sai da ya girma ya rasu?
Ka san bisa zancen da zan yi ma, su 'yan biyu suna da wani abu wanda su 'yan adam ba za su iya gane menene 'yan biyun ba. A da za a cewa 'yan biyu aljanu ne. To amma yanzu yaran yanzu sun sa kama ko ku 'yan biyu ne za ku sa dauɗa a cikin rayuwarku, ba ku iya riƙe kuma gadon da kun ka iske a gidanku. Kaji abin da ya sa bai iya kama tasirin tawayena yayin ya rasu. A'a, wannan sirri ne tsakanina da shi, tsakanina kuma da ma'aikana.
Haka ne. Amma ya girma kafin ya rasu ko kuma tun yana jariri?
Tun da ina ganin yana da wata 7. Muna da wata bakwai bakwai.
Ya Allah ya masa rasuwa.
Haka.
Haka ne. Duk wata bakwai bakwai da haihuwa kenan. To misali Gurgu, gashi kana aiki, zan so in ji daga bakin Gurgu, duniya tana so ta ji firar Gurgu.
Kuma duniya tana so ta san waye Gurgu. Gurgu yana aiki da aljanu?
Ka san shi Ubangiji da kanshi ya gayi a cikin Kur'ani bisa harkar jinni, kuma shi ya yi su, kuma shi gaba su tasirin tashi da jinni da 'yan adam, duk Ubangiji ya yi su. Lalle aljani gaskiya ne.
Haka ne.
Amma ka ba da gaskiya bisa abu guda ya yi ka ɗauki abu biyu. Ubangiji da ya talice mu, Ubangiji da ya talice mu ya yi jinni, ya yi adam, kuma aljani gaskiya ne. Yau ko kai ne an ka ce matarka za a yi mata kishiya, ta ji ciwo kuma ta ji?
Za ta ji.
To in kana harkar bori ko harkar tsahi, riƙe gaskiya wajen tsahi, in za ka bi Allah kuma ka bi Allah da zuciya guda. Ni rayuwata na riƙe abu guda, kuma ba zan iya ce ma ga abin da nake ba, kuma shi na biyan buƙata ta abin da nake so cikin rayuwata ta duniya.
To ai misali Gurgu, duniya za ta so ta ji mai Gurgu ya riƙe a rayuwarsa.
To abin da na riƙe guda ne zuwa biyu. Na riƙe Allah na, kuma na riƙe aljani.
Haka ne.
Sau duk abin da zani sai na sa Ubangiji na.
Mutane ba za su gane wannan magana ta Gurgu ba. Aljani kamar yaya? Ka riƙe Allah, ka riƙe aljani.
Kama shi da yi su, duk ɗan adam mai sawa ya yi shaida a duniya ba wanda bai da jinni, sai dai a ce na wani ya wani, ko wani bai san nashi ba ko kaza. Amma a duk gidan za a samu akwai gado dan da dalilin kakanni da kakanni. Shi yasa na riƙe Ubangiji na, saboda duk abin da za ni yi, ko tsafi ne ko harkar bori ne, wallahi sai na ce Allah shi ga biyan buƙata ta kuma ya sa su biya min. Na ji magana.
To misali Gurgu, ka san harkan aka ce harkar aljani, mutane suna cewa Gurgu ya shahara a, wato Gurgu ya shahara a shirka, ko ba za mu ce shirka ba, kai za mu ce kamar ya shahara a aiki wanda in Gurgu ya aiki, aikin yana ci.
To abin da na shahara a gare shi zan gaya ma. Tunda kai ɗan jarida ne, lalle Hausa sun ce tsahi gaskiya mai shi. Kuma ban cewa cikin dubayen mutanen da zan yi ma aiki, a ce cikin mutum 1000 kowa aikin shi ya yi.
Haka ne.
Amma na san akasari in ka diba cikin mutum 1000, da wuya ka samu mutum 300 ko mutum 200 wanda su cewa Gurgu aikin da ka yi bai cika ba.
Haka ne.
Amma a Nijar kowa ya gani kuma kowa ya san cikin siyasar da nake ni, kuma Allah har yanzu da tasirin Ubangiji duk shekara tun isu abubuwan gabawan Allah Muhammadu Bazoum, mu yi ma Allah godiya, kuma mun san mun yi aiki, kuma alhamdulillahi su da kan shugabanmu Allah ya riƙa musu Muhammadu Buhari da Bazoum, Ubangijin Allah ya shugama musu har su sabka lafiya, har su koma wajen Ubangiji su lami lafiya.
Misali Gurgu, a kan harka ta wasanni, a 'yan wasa ko 'yan kokowa ko 'yan dambe suna kiran kai musu aiki. Kamar misali a nan jihar Kano, ka zo takanas ta Kano domin damben Ramadan, kuma ka zo domin Ramadan din ne. Kafin mu zo ga bayanin Ramadan, za mu so mu ji idan Gurgu zai aiki yana kiran aljanu ne, ko kuma in aljanu suke zuwa wajen Gurgu su taimake shi a wannan aiki, ko kuma shi yake kiran aljanun?
To harkar jinni ta dare ce, kuma duk abin da zani na yi son in yi shi da dare, kuma ban ga wanda zai cewa ya kawo ni ya bani kuɗin aikin shi ba. A'a, zan sayan turaruka na iskoki na ko na abubuwa na zan ce zan yi aiki, kuma zan gaya ma mutum ka'ida ta. In ka ga dama ka bani kuɗin aiki, in ba ga dama ba ka bari. Hausa sun ce wanda ya iya gyarawa ya iya ɓatawa.
Haka ne.
Ka ji aiki na.
Haka ne. To misali kenan yanzu Gurgu, idan kai wa mutum aiki mutum bai biya ka ba, za ka iya bata aikin kenan?
To ai ka ji wa da nace ma wanda ya iya gyarawa ya iya ɓatawa.
Haka ne.
Kenan ga ka cuce ni, ka cuci kanka. Har gobe za ka nemi wani ko?
Haka ne.
To ka rasa kenan.
To abin da zan so duniya ta ji daga bakin Gurgu shine, kamar yadda na tambaye ka yanzu cewa Gurgu yana aiki da aljanu. Idan misali dan kokowa zai kokowa, a lokacin da zai kokowa kana tura aljana ne wajen abokin kokowarsa, ko kuma ya abin yake? Mutane za su so su ji.
Sai na ga yanayin kokowar ta fara. Idan na san za ka tasiri a ɗan kokowa ta, ko waɗanda sun kaɗa magindi kamata, saboda duk wani ɗan kokowa akwai waɗanda ka ɗa magindi, kamar 'yan dambe ne. Har baka shigowa hili na maza ka ce kai kaɗai ka zo, ana ganin ka ne kai ne gayi, amma masu yi suna baya. Kenan idan na ga ta ɓaci, na kai za ka yin ƙarfi na, to lokacin zan gwada ma izzata ta sai ta Allah ba ta mutum ba.
Haka ne. To misali Gurgu, ka zo takansa Kano kamar yadda na faɗa akan damben Ramadan. Zan so ka ɗan ban takaitaccen labari akan damben Ramadan.
To abin da ya kani a Kano, mutane ga cewa kama Ramadan ya kawo ni. Amma Ramadan bai kawo ni ba. Ban san Ramadan ba, ban san uwayen Ramadan ba, ban san inda Ramadan ga kwanci ba. Na zo ne saboda in gana da amini na, babban amini na, da mun kai zaman mutunci da shi, mun kai zaman daraja tun yana kokowa, kuma an shaida min koko ya shaida min ya buɗe gidan dambe. Ban taɓa zuwa tun da ya buɗe shi ba sai a wannan shekara. Zan shigo gidan kokowar, gidan damben da Allah ya kani. Yaron kamar ya taɓe ni a ƙawata, kamar ya taka ni.
Shi wa kenan?
Shi Rabanan. Bai gani ba. Bai gani ba, sai na ce mai, ya duka ya ce min dan Allah iya hankuri. To duk wanda an gama da Allah an kare da shi. Ya hidda alheri ya min sadaka, saboda an ce rashin sani Ya fi dare duhu.
ya fi dare duhu.
Shi ya ga dai almajiri. Kenan ya sa zuciya ta a tausayi ko? Na ga yana dambe a rana ta faɗi, na kire shi ina wani wuri zamne, ya ce ma yaro ta kai sanu sanu, amma cikin wanga lokaci lokacin ka ne. Mun ƙara wannan magana ya shiga a filin, ba akwai ban mu hausan mu da taku ba guda ba, za a cewa ba akwai minti 30 ba. Allah ya ba shi sa'a ya kan ɗan damben adawar shi. Ya zo ya tambaye ni wani aiki ne ka, ni ce mai a'a ba zan iya gama aiki na ba saboda har yanzu kai yaro ne, amma abin da zan iya taimaka ma za ka sani menene matsalar ka. Ya ce mi ya yi dambe har zai zo a final Lahadi, kuma shi da abokin damben shi ana sa a ga gwani. Na yi mai alkawali, na ce Ramadan sai ka ɗauki wannan abu. Kuma Allah da ikon shi ya cika mai alkawali na.
Haka ne.
Kuma mutanen Kano sun yi murna saboda an shaida min a wanga lokaci ne ɗan Kano ya ɗauki mota a nan gidan damben. Kenan na yi ma Allah godiya. Wasu suna sona, wasu ba su sona, saboda duk wanda an kai sai an sami masu zagi na.
Haka ne. To misali Gurgu, wani irin kala aiki kai wa Ramadan Allah ya baku nasara?
To wannan sirri ne tsakanin da shi. Ya sani na sani, kuma ya gani, abokin adawa shi kuma ya sani. Wannan sirri ne.
Mutane sun ga a lokacin da Ramadan ya shigo fili ya zo ya durƙusa gabanka. Me ka gaya wa Ramadan kafin ya shiga filin dambe?
Abin da na gaya mai zai iya gama guda, amma ba zan iya gama duka ba. Abin da gaya mai, ga hankalin shi ya tashi lokacin shi ne. Kuma hankalin shi bai tashi ba.
Haka.
Kowa ya gani da dare ya shiga, kuma abokin adawa shi faɗuwar da ya gaban shi ya zo tsaya ya duka mai ko. Wannan godiya Allah ce.
Eh, an ga ka ba wa Ramadan wani abu a hannu kamar turare. Me sirrin wannan abu?
To ka san na gaya ma ɗazu, na ce ma ina amfani da turaruka. Kuma na kira abubuwa na. To na kira kuma sun biya ni. Kuma shi Ramadan ya san menene, amma ba zan iya gaya ma duk tarihin sirrin mu ba. Saboda ni harkokina Wanda ka san asibiti ne ka zo baka da lafiya, wani ya shigo za a ce mai baka da lafiya, ba zai yi ba. To ka ji abin da gama.
To, misali Gurgu, an ga lokacin da aka taka wannan dambe a turmin farko, da sun yi turmi ɗaya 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 har turmi takwas na farko, suka zo suka ƙara turmi shida na biyu, sannan a wannan turmin kuma ko minti 3 damben nan bata yi ba aka ga Ramadan ya buge shi. Wai mutane suna cewa an ce aljana ka tura ta riƙe kafan Manu, da gaske ne?
To, ba zai iya ce ma wani abu ba, saboda na ƙara zan ƙara gaya ma, sirri daban, amana daban, aiki daban. Eh, ai shi wannan bayanin ba ni za ka yi ma shi ba, ya kamata shi manonkin shi za ka yi ma wannan tambayar, wai menene yaka gani a Ramadan? Zai baka wannan amsar. Shin Ramadan kin ne menene, har zai baka amsar ko haka ne.
To ai Gurgu, duniya ta so ta ji, saboda duniya ta san waye Gurgu, cikakken waye Gurgu. Wai me kake ganin Mani yana gani ne a lokacin da suka taka dambe da Ramadan?
To kasan zan gaya ma magana guda. Yau ka zo neman suna a duniya, ni na zo neman suna a duniya. Wai menene ake so?
Zakara ɗaya.
Zakara ɗaya ko? To idan naka ya hina wa ƙarya za ka yi. Ai nawa naka zai kadawa ko? Kuma zancen an ce ba zai bai gani ko wani abu. Lalle ni idan rayuwa ta tabbaci, to wallahi ko kai da a gabana idan ka gani, to ban iya cewa wani abu dai. Wala.
Misali har yanzu zan so Gurgu dai baka kai gacin da yan kallo suke so su ji ba, shine me Mani yake gani a lokacin da aka taka dambe? Ai kai da kai aikin ka sani.
Na sani kuma ya sani. Shi malukin a shirin malankin shi an Hausa ce ni ma cikin Hausa kuma. Ka san Bahaushe ya ce Hausa bakwai banza bakwai. Kenan cikin Hausa duk mai saurari na ya san menene ma'ana Hausa ta.
Misali dai in masu kallo sun fahimce ka da mu masu tattauna da kai, a lokacin da Ramadan ya taka dambe da Manu, ba Manin yake gani ba, wani abu daban yake gani kenan.
Ai shi yasa ni ce ma.
Kai ba Ramadan yake gani ba, kai wani abu daban yake gani.
Shi yasa ni ce ma wannan maganar kamar ba ni za ka yi ma ita ba, ya kamata ka tambi shi malukin, wai Manu, da kai da Ramadan da kana dambe da shi, mene da kaka gani gaban shi? Ai zai ma bayani.
Haka ne. To misali abu na kusa da na ƙarshe Gurgu, lokacin da aka taka wannan dambe har dambe ta zo ta yi gwani, ya kaji a zuciyarka?
To wallahi ni duka shigowar Ramadan a cikin hili kullum ina ganin ga gwani na, ina gwanin wani, kuma cikin farin rai nake shigowa, kuma yau har yanzu ina cikin farin rai, sai dai yi ma Ubangiji na godiya da bukatocin da na doka gaban abubuwan da a cikin jikina kuma na biya su, alhamdulillah.
Wato ina fahimce ka, shi Ramadan ba wai ma tsada kuke da shi da aiki ba, kawai soyayya ce ta sa kai masa wannan aiki.
Wallahi duk wanda ya ce kamar na yi tsada da Ramadan ga abin da zai bani yi mai aiki, ya ce amana ta, kuma Allah ya saka mini. Ba mu yi tsada ba, soyayya ce Allah ya gama ni da shi, ina son shi a zuciyata kuma na taimaka mai saboda Allah.
To yanzu irin wannan soyayya da ka nuna Ramadan za ta ɗore a kan Gurgu dindindin, saboda ita soyayya gaman jini ce. Kana ga za ta ɗore har nan gaba a wasanninsa na gaba ka dinga taimaka masa?
To ka san ɗan adam tara ne bai kai goma ba. Idan na ga kuma wanda Ubangijin Allah ya ci da a wajena, wala zan taimaka mai kuma in bar Ramadan kin. Saboda ka san komai lokaci gare.
Haka.
Baka lokacin kai na wani.
Haka ne.
Ka ji bakin abun da ya sa. Amma idan ya riƙe amana da darajar da na gani yana ba latizawa da bayan Allah, to wallahi zan ci gaba da taimaka mai.
Haka ne. To abu na ƙarshe Gurgu, a wannan fira da muke tattaunawa, kamar yadda Gurgu ya ce shi ɗan Tawa ne ko? An haifi Gurgu a garin Tawa.
Kuma ina aiki na a Yamai.
Yana kana aikin ka a Yamai. Gurgu yana da iyali?
To na yi zama da mace guda zuwa biyu. Kuma da na ga kamar zaman mu bai zama tasiri, saboda ni harkoki na harkar sirri.
Kuma idan ka ga kana zaune da mace mai ɗakin ka ba ta iya tuha sirrin waɗanda ga zuwa wajenka kamar manyan mutanen, za ta hita waje ta gai wanga babban mutum ya zo gidanka ko wanga ya zo gidanka, kayi mai kaza, kayi mai kaza, ba a bike zama ce ba, ko ba gaskiya ba. Shi yasa ni sallame ta kuma ni ba ta abin da Allah ci da ta bisa haƙinta.
Yanzu in na fahimta dai gurgu ba shi da iyali, haka yake?
Ban da iyali, amma ina da ɗa guda da Allah ya bani a duniya.
Da ita wannan wacce kuka rabu?
Wala.
Eh, a rayuwar gurgu kowane ɗan adam yana da abin da ya fi so a rayuwar gurgu. Me gurgu, kafin mu zo abin da gurgu ba so, me gurgu ya fi so a rayuwarsa?
Wallahi zan yi ma tambaya bisa wani ɓangare na soyayya shi nika sai in tambaye ka.
Abin da gurgu ya fi so a yi masa ko kuma da wanda baya so a yi masa.
Abu guda abba ni sa a yi min a duniya wanda zai bata min da rai abu guda ne. Ban san ka ɗauki kanka kafi ni a duniya. Shi ne ƙishi a rayuwata.
To abin da kuma gurgu ya fi so fa?
Abin da na fi so, ina son kama in ga ɗan adam mai tausayi a zuciyar shi. To insha Allah sai abin da Allah ya.
Haka ne. To misali gurgu, abu na ƙarshe shine a wannan aiki da gurgu yake yi, wanne alheri gurgu ya taɓa samu a wannan aiki?
To ni dai alheri sai dai in ce mu Ubangiji na gode mai. Ina da muhalli ya kai bakwai a ƙasata, kuma an sai min motoci. Yau dai zan gaya ma magana guda, a Abidjan ma cikin Treichville ina da taksi huɗu na wani kaina. Kenan na gode ma Allah.
Duk a wannan aiki?
A wannan aiki.
Haka. To akasin haka fa, in aka ce akasin haka, akwai ka taɓa samun wani ƙalubale a wannan aikin?
To ka san a kullum ba za ka rasa abin da za a gaya ba ko ku wani ɗan ƙaramin matsalar ba, amma ni dai ban taɓa samun matsala a rayuwata bisa wanga aikin ba. Kuma ƙalubale ko za a cewa wane ne, to manya za su ce ƙarya ce. Shi da kanshi na gode Allah.
Misali gurgu, wani kalar abinci gurgu ya fi so a rayuwarsa?
To wallahi ni duk rayuwata na fi son in ci kifi.
Kifi soyayye ko dafaffe?
Na yi son a soya sha bani.
Kifi na ruwa ko sadin? Irin tarwaɗa da sauransu?
Na ruwa. Wanda dai za a je a teku a kama. Mu muna ci a teku.
Eh, kamar tarwaɗa kenan.
Ko wani iri dai in dai na teku ne zan ci shi.
Haka ne. To wani kalar abinci ne kuma gurgu baya so?
To wallahi duk abin da ba na so, ba na son shinkafa, kuma ba ni son taliya. Amma wannan tuwon laushin da kifin su dai abinci na a rayuwata.
Tuwon masara ko tuwon semo kenan?
Ko wani iri dai idan tuwon laushi ne, saboda mu ƙauya ne. Sai mu ma Allah godiya.
To masu kallo, gurgu na Tawa kenan, wanda a nan jihar Kano ake ce masa gurgu na Ramadan. Shine yanzu muka tattauna da shi kuma ya mana cikakken bayani akan yadda yake aiki da rayuwar gurgu da tarihin gurgu ma gaba ɗaya.
Amma ina son in ƙarasa da kai da abu guda.
To gurgu.
Eh, a wannan tasha taku na kalli wani bawan Allah ko na saurari wani bawan Allah da ya yi magana ta cewa sun san daraja ta, sun san aiki na tun yamaikin da nake tamaka. Kuma in bar nuna kamar ina son Ramadan a cikin jama'an mutane. Mai dole ne mutum in kana son mutum a rayuwa za ka yi to zahiri cikin jama'a ka ce kana son shi, sai kowa za a kashe ka ne. Yowa muke so duniya? Manzan Allah da Ubangiji mu. Ko ba ka ne ba? Saboda manzan Allah za a iya kashe ni, saboda Ubangiji za a iya kashe ni. Alhamdulillah, tawakkaltu ila Allah. Kenan na yi ma Allah godiya saboda Ramadan na yi ne, kuma duk wanda zai iya cewa zai ɗauka mai lalata a rayuwar shi ya ja in sha. Wannan bawan Allah, wannan magunguna da yi, ya ce shi ba are ne, ya ce shi kaza, ya kiyaye kuma ya tsare gaskiyar shi tsakanin shi da Allah. Duk abin da za ka yi, kai saboda Allah. Ramadan dole ne in ce ina son shi. Kenan wannan maganar tashi, ya ce yana bayan Ramadan. In kana bayan Ramadan zaka cewa kuma abin da ni a cikin jama'a ba haka ne ba? A'a.
Na yi niyya kuma na yi mai, Allah ne zai saka min, ba shi ba. Wannan magana ta yi min ciwo a rayuwata, kuma ba na tsaya na natsu, ba ta yi min ciwo saboda ko manzan Allah an yi mai, balle ni. Wannan shi ci gaba da yi hasada ga mai rabo sai ce Allah kiyaye.
To masu kallo, kamar yadda kuka ji magana daga bakin Gurgu na Tawa, wato Gurgu na Ramadan a nan jihar Kano kenan, wanda shine malamin Ramadan a nan jihar Kano da kuma ƙasa ma baki ɗaya. Masu kallo, za ku saurari wannan firar ta Gurgu. Idan dama ta ƙara bamu lokaci nan gaba, za mu ƙara neman Gurgu a wani lokaci domin ƙara tattaunawa da shi a wani ɓangare na daban. Gurgu, mun gode, mun gode, mu ne maka fatan alkhairi, mu ne ma fatan alkhairi.
Na gode, Allah ya sa.